Taqabbalallahu minna wa minkum. Allah shi karɓa mana. Idil Mubarak. Muna ma al'ummar musulmin duniya barka da sallah, da fatan mun sha ruwa lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadojinmu da muka yi. Mata a garuruwa sun halarci sallar tarawihi da tahajjudi. Ba abin da suke karɓa, duk wanda yake bin social media zai ji. Allah miji na gari, Allah miji na gari. Wata ta fito ma tana kuka, tana miji na gari, miji na gari. Mu nan a harami mun da muka zo umara, mata suna ta roƙon Allah miji na gari, miji na gari. To Allah yana karɓa addu'ar bawa, amma ina mai tabbatar muku tsakani da Allah, mafi yawan masu cewa miji na garin nan, miji na garin nan. Bari in fassara muku miji na gari a wajen wasu mata. Phone ne ko menene? 17 shine miji na gari. Mai mota, mai gida a Kaduna ko a Kano ko a Abuja, ɗan canji ko ɗan siyasa ko wani attajiri. Mafi yawa, ban ce duka ba, ban ce duka ba, mafi yawa za ka ga in sun ce miji na gari, su abin da suke so kenan. To ku yi haƙuri, kun dai ba Allah zaɓi, kun ce ya ba ku nagari. Ki yi imani da Allahn da kika ba zaɓi. Ki yi imani da wannan Allahn da kika je kika yi salloli domin shi, kika yi roƙo don shi, kika ce ya ba ki miji na gari, ki tsaya a nan. Shi Allah Subhanahu wa ta'ala ya san wanne ne nagarin, in dai da gaske kike yi. In ko waɗannan da kuke lissafawa ku a wajen ku su ne nagari, to ba fata nake muku ba, sai in ce ku yi ta zama. Ku yi ta zaman kuna jiran mai iPhone 17, mai mota, mai aiki a Abuja, mai kaza, mai kaza. Allah ba a masa haka. Duk wanda kuke tunanin sun mallaki waɗannan abubuwan da kuke cewa, ba haka nan abin ya zubo musu a sama ba. Sai da suka yi rayuwa. Wani idan aka nuna miki gwagwarmayar da ya yi, da faɗi tashi, da tallan fanke, da tallan rake, da tallan abubuwa na wahala har ya kai ga matsayin da yake, sai ki raina kanki. Bayin Allah suna tashi cikin ban ƙasa. Shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala yake in ardi wasi'a, ƙasar mayalwaciya ce, wasu ƙasar su ma suke bari su tafi su je nema na halaliya. Allah ya buɗa musu, Allah ya sawwaƙe musu, ya buɗa musu harkokinsu har su dawo, har ku gansu kuna sha'awar su a yadda kuke roƙon Allah ya ba ku irinsu. Wanda kika aura, in dai na garin kike so, shi ma bai fi ƙarfin Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai shi matsayin wanda kike tunani yanzu ba, ko kuma har ya wuce matsayin wanda kike cewa shi ne nagari a wajenki. Ina fatan ku fahimci wannan. Saboda haka ku masu turo lambobi kuna cewa kuna son a ba ku mata na gari, ko kuma matan da kuke ce, ko ku kuma matan da kuke cewa in samo muku maza na gari, to ku shiga taitayinku. In dai nagarin kike so, za a bincika kuma za a samu. In kai ma ta macen nagari kake so, in Allah ya yarda za a bincika za a samu. Amma fa ku sani, ba wai dan mun faɗi wannan magana kuma shi ke nuna cewa mara sana'a mata, a'a, ai sai an yi bincike. Allah ya aurar da zawarawanmu da 'yan matanmu. Muna roƙo Allah subhanahu.